Na yarda da ke, yarda da ni, mi soyayya. Wasu sun yi fice a su, waɗansu suna baya. Rigar yaƙi na saka ya azan kaya. Wurin raina da ni da ke mu zamo ɗaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ubaidu Malik wallafar Mamuji. Tunai ta fara yi ta yadda za ta sami isa cikin ɗakin ko ta halin ƙaƙa, ta ga abin da ƙila zai dawo da aurenta da Malik, don haka ba za ta bari wannan damar ta wuce ta ba. Waige-waige ta hauyi cikin sauri, idan ta ya faɗa kan wani ƙaton katako wanda bata ma tsaya mamakin ganinsa a gurin ba. Ta ɗauka da sauri ta lallaɓa ta ƙarasa bayan Jekadi da ke ƙoƙarin rufe ƙofar da makulli ta waje. Bata tsaya wata wata ba. Ta ɗaga katakon ta buga mata a kai, ba da ƙarfi ba saboda kada ta illata ta, sai kawai ta ture ta gefe ta faɗi, ta ƙarasa ɗakin da gudu, ta tura ƙofar ta faɗa ciki tana duddubawa. Faɗuwar da Jekadi ta yi, ganin Lailan ta nufi ciki da gudu, ya sa ta miƙewa da sauri tana kiran sunanta. Sai dai kafin ta yi wani yunƙuri, wani mummunan duka ya sauka a kanta mai tsananin azaba. Take ta sulale a gurin ta zube a sume, jini na fita ta goshinta ba tare ta ga wanda ya yi mata dukan ba. Laila kuwa ganin mace a kwance cikin ɗakin cikin wani irin yanayi na kamar majinyaci ya sa ta takowa a hankali, zuciyarta na harbawa cikin tsananin mamaki da tsoro. Ta iso har gabanta, za ta kai hannu ta taɓa ta, Fadiman ta buɗe idanuwa a hankali. Baccin da ya fara ɗaukanta na sakinta, ta zuba wa Laila idanuwanta a hankali tana kallonta da mamaki. Jin motsi a bakin ƙofar shigowa ya sa Fadima kallon bayan Lailan. Mamakin ganinsa ya sa ta karkata kai tana kallonsa da kyau. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Ahmed." Da sauri Laila ta juya za ta waiwaya, wani mugun duka ya sauka a tsakiyar kanta ba tare ta waiwayo ba. Ta yanke jiki ta faɗi a gurin. Sama-sama take jin Fadiman na sake maimaita "Ahmed" har idanuwanta suka rufe, numfashinta na ɗaukewa. Ruwan sanyin da ke sauka a kan fuskarta zuwa jikinta masu tsananin sanyi ya sanya ta fara numfasawa tana motsa idanuwanta da suka yi tsananin nauyi. Ta fara buɗe su a hankali a hankali, tana rufewa tana buɗewa saboda hasken da ya yi mata yawa. Har ta buɗe su duka suka sauka akan mutanen da ke zagaye da ita, ta fara bin su da ido ɗaya bayan ɗaya kafin ta tsayar da su akan fuskar Malik da ya yi mata kallo ɗaya ya ɗauke kai. Ta juyar da kanta gefe ta ga manyan jami'an tsaro tsatsaye a gurin. Take ta zabura da sauri tana miƙewa zaune tana sake kallon mutanen da ke gurin. Ga ƙarin mamaki da firgici, ganin safiya ce tas, idanuwan da suka sauka kan mutum kwance miƙe sambal, an rufe shi da farin kaya har fuska, wanda ke nuni da cewa gawar mutum ce. Ta haɗiye wani mugun yawu daga bakinta da ya bushe. Nan take ta miƙe tsaye, kanta na sarawa, ta dafe kanta tana jin wani irin tashin hankali na shigarta. Saboda Jekari ta san ta bari a gurin jiya da daddare bayan ta ture ta. Wani sabon tashin hankali da faduwar gaba mai ƙarfi ta shiga yi. Tana faɗin kar dai wani abu ya samu Jekadi akan ɗan dukan nan da ta yi mata. Waiwaye waiwaye ta fara yi tana neman rikicewa. Jikinta take ya fara rawar tashin hankalin da bata saka masa rana ba. Ta nufi Malik da sauri tana jin ma ta wartsake daga ciwon da kanta ke yi mai tsanani. Ko gabanta ba ta gani sai ta isa gaban Malik. Za ta yi magana, idanuwansa suka sauka a gefensa, ta gaje Kari ta sun koyar da kai, goshinta duk jini, daga gani ita ma tana cikin tsananin tashin hankali. A haukace Laila ta waiwaya ta kalli gawar da take rufe a gurin, ta ji kafafunta na sagewa. Ta yi baya za ta faɗi, macen da ke sanye cikin yunifom na hukumar ƙasar ta tare ta tana riƙe ta da kyau, da alamar dama ita ake jira. Fisgota ta yi da ƙarfi tana kallon Malik, bakinta na rawa cikin tsananin tashin hankali ta ce, "Menene wai me yake faruwa a nan ne?" Kallo ɗaya ya yi mata ya juya yana sauke siririn numfashi saboda gabaki ɗaya al'amarin ya sauya cikin ƙanƙanin lokacin da ba su yi zato ba. Kallon gawar Fadima ya yi a karo na huɗu, yana tunanin yadda 'yar uwarta za ta iya handilin wannan mummunan al'amari. Gaskiya an shammace shi a guri mafi muni, don kuwa yanzu a cikin Jekadi da Laila bai san wa zai fara wankewa ba. Duk da cewa dukkanin shaidu Laila suka nuna ita ce ta yi kisan, saboda baro-baro Jekadi ta faɗa cewar Laila ce ta zo ta buge ta ta suma, ita ma Lailan ta nuna hakan. Ta yaya za a yi a fitar da Laila daga wannan? Ta ɓangare ɗaya kuma ta yaya Nuru za ta ji wannan mummunan labari?
Kasa haƙuri Laila ta yi cikin sabuwar ƙaramar haukar da ke shirin kama ta a gurin, ta fara ƙwacewa tana kallon Malik da sauran mutanen da ke gurin cikin tsananin ihun dukkanin jikinta na rawa take cewa, "Me yasa za ku tafi da ni? Ba ni na kashe ta ba wallahi. Dan Allah ki tsaya na yi muku bayanin abin da ya faru. Wallahi tallahi ba ni bace. Dan girman Allah Malik, ka ce su bar ni, ka san ba zan taɓa iya aikata wannan mummunan abin ba, ba halina ba ne. Dan Allah ki sake ni, wallahi ba ni bace, ku tambayi Jekadi dan Allah. Malik, kar ka bari su tafi da ni please." Tana ihun tashin hankali, dukkanin jikinta babu inda baya wani irin mazarin tashin hankali da ficewa da hayyaci, musamman da ta tabbatar da cewa tabbas kisa aka yi, kuma ita ce ake nufin ta yi kisan, kenan kashe ta ita ma za a yi ta bar duniya da 'ya'yanta. Tunanin hakan ne ke sake haukatar da ita, ta fara fusgewa tana ƙoƙarin zuwa gurin Malik da ke tsaye ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba, saboda kunyar hakan da baƙin cikin hakan da ke cinsa. Ko babu komai ita ɗin uwar 'ya'yansa ce, matarsa ta farko, wadda komai lalacewarta za a kira da matarsa ta farko har ƙarshen rayuwarsu. Da yake har bakin ƙofar ɓangaren katuwar bakar motar jami'an tsaron take, suna isa aka sanya ta aka rufe, tana wani irin kuka da neman ceto daga Malik, tana rantsuwar ba ita ɗin bace, har muryarta ta fara dishashewa, musamman da ya zamto kallon ƙarshe ne take yi wa ko'ina, don ta san hukuncin kisa ba zai ɗauki dile ba tunda komai a bayyane yake. Ta sake sakin wani mahaukacin kuka, tana buga kanta a windon motar da ƙarfi, tana kuka tana kiran sunan Malik cikin dukkan ba da imaninta ga shi kaɗai ne zai iya cetanta. Haka aka janyo Jekadi ita ma aka saka ta a cikin motar aka rufe. Haka aka janyo Jekadi ita ma aka saka a cikin motar aka rufe kafin a ja motar suka wuce. Sai a lokacin ne Malik ya ɗago ya kalli Mr. Umar da ke tsaye a gefe, kansa a sunkuye cikin yanayi na tsananin jimami, idanuwansa sun kada sun yi jajir. Ya ɗago yana kallon 'yan motar asibitin da suka kira suka matso don ɗaukar gawar su wuce da ita. Sai ga shelar sanarwar tahowar Nagis da kansa zuwa ɓangaren. Don tuna abin da ya faru ya gama karaɗe giza, sai dai babu wanda ya sami iko ko damar shigowa ɓangaren, haka ma babu wanda ya sami masaniyar shin wane ne aka kashe ɗin. Daga jami'an tsaron da Mr. Umar ya kira, sai motar asibitin da jami'an tsaron suka zo da su don ɗaukar gawar. Sai Annati da ta iso ɓangaren cikin tsananin tashin hankali tana zub da hawayen ganin wannan mummunan ƙaddararriyar ranar, a ce kisa a cikin giza, kuma daga ɓangaren Malik, bugu da ƙari tsohuwar matarsa da kuma jekadunsa ce cikinsu wani ya aikata wannan mummunan abu, mai duniya za ta yi wa Malik kallo? Gashi an ki buɗe gawar bare a san wane ne aka kashe ɗin. Nagis na zuwa cikin tsananin jimami da tashin hankalin wannan mummunan al'amari ya kalli Malik yana bayyanar da damuwarsa da rashin jin daɗinsa akan al'amarin, ya ce, "Ina mai jajanta maka wannan al'amari, sai dai na yi maka alƙawarin hukunta dukkan wanda aka tabbatar shine ya yi kisan a tsakanin su biyun. Don kuwa wannan al'amari babba ne da zai iya lalata darajar mu gabaki ɗaya da ikonmu. Don haka komai zai tafi bisa adalci da doka, wannan alkawari na ne." Sai lokacin ne Malik ya ɗago ya kalle shi da idanuwansa ke bayyanar da zallar ɓacin rai da wani irin zafi na iko da mulki da ke yawo a jikinsa. A hankali ya buɗe baki cikin kamewa ya ce, "Godiya Malik yake, kuma ina fatan za ka tuna wannan alkawarin naka don cikakke ne. Jinin Delas ba sa alkawari ba sa cikawa, ni na yi maka alkawarin taya ka cika wannan alkawarin, za a tafiyar da komai bisa ga adalci da doka." Jinjina kai Nagis ya yi yana danne abin da yake ji game da Malik ɗin, ya sassauta kallonsa zuwa ga gawar da aka ɗauka za a shigar da ita ambulance, ya waiwaya ya kalli Yakub yana cewa a tabbatar da gawar kafin a tafi da ita. Matsowa Mr. Umar ya yi ya tare wa Yakub hanzari yana sauke kai cikin tsananin girmamawa ga Nagis, yana sassauta harshe ya ce, "Allah ya ƙara wa Nagis girma. Ina neman afuwar rashin barin a buɗe gawa irin wannan a gabanka, saboda darajar ka fifitacciya ce da ba zai yiwu irin wannan a buɗe ta a gabanka ba, saboda dukkanin suturarta a yage yake, wanda ya nuna alamar ta sha daga da makashin nata kafin samun nasararsa. Ni zan yi shaidar tabbatar da gawar a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso a gurin shari'a." Cikin jinjinawa ya ce, "Shikenan, hakan yayi, Allah ya kyauta, amma duk da haka ana buƙatar tabbatarwa." Matsawa Mr. Umar yayi tare da bawa Yakub hanya ya wuce don ya tabbatar ɗin, sai dai yana kai hannunsa zai buɗe, jami'an tsaron da suke jiran ambulance ɗin su tafi da ita suka dakatar da shi cikin yanayi na dokar aikinsu da girmamawa ga Nagis. Shugaban ya ce, "Allah ya ƙara wa Nagis girma, babu wanda zai sake taɓa gawar nan a yanzu saboda babu abin da muka yi bincike a kansa. Za mu je da gawar lab mu duba komai, a yi aune-aune Daga lokacin ne bayan an gama komai za mu bayar da gawar a yi mata jana'iza, daga nan ne kowa zai iya taɓawa. Amma yanzu muna bawa Nagis matuƙar haƙuri. Sai dai idan hankalinka ya fi kwanciya da ƙwaƙƙwarar shaida ne, za mu iya cewa tunda Malik ya gani hakan zai gamsar da kai. Boyayyen numfashi Nagis ya saki yana jinjina kai tare da kallon Malik cikin yanayi na kulawa da damuwa ya ce, duk yadda za a yi kada a bari midiya su ji wannan mummunan labarin, a yi komai a sirrance tunda hukumar ma a sirrance suka shigo suka fice. Motar asibitin ce ta fara wucewa ɗauke da gawar kafin aka bar jami'an tsaro uku da sauran securities ɗin Malik a bakin ɓangaren Malik, saboda shi ma yana cikin waɗanda hukumar za ta tsare saboda komai a ƙarƙashin ɓangarensa ya faru. Don haka an saka tsaro a ɓangarensa sosai, babu inda zai je, zai zauna ne a ciki, babu mai shiga sai Mr. Umar kawai aka bawa dama. Shi ma abinci kawai zai ringa shiga da shi ya fito, sai zuwa headquarter a duk lokacin da aka buƙaci ganinsa, har sai an tabbatar da cikin su biyun nan tsakanin Laila ko Jakadi wace ce ta yi kisan. Da haka zancen ya sake kamari, hankalin jama'ar Giza ya yi mummunan tashi, musamman Annati tana tsananin buƙatar ganinsa, sai dai babu damar hakan. Ta koma ɓangaren ta cikin tsananin tashin hankali da damuwa tare da roƙon Allah ya sassauta wannan mummunar masifar. Har Laila take roƙa wa sassauci saboda ita uwa ce, ta san wannan abu, wannan babban al'amari ne daga Ubangiji. Kowa na neman ɗauki daga gare shi, don haka kowa za ta roƙar masa. Ta ɓangaren Mr. Umar kuwa yana fitowa Giza tare da Malik cikin sirrantacciyar mota, sai motar jami'an tsaro da securities ɗinsa. Fitowar su Giza kenan da tarin ɗimbin mamakin su, in midiya ne birjik suka yo kansu tare da zagaye motocinsu suna jeho tambayoyin da suka kusan hargitsa tunaninsu. Don kuwa bayani ne akan cewa shin mai Malik zai iya cewa akan tsohuwar matarsa da jekadunsa da suka taru suka kashe 'yar uwar matarsa. Tsit suka yi dukkaninsu, Mr. Umar na ɗagowa ya kalle su kafin ya ɗan waiwayo ya kalli Malik da yake duba wayarsa hankalinsa kwance, ya girgiza wa Mr. Umar ɗin kai. Take Mr. Umar ya bawa motar wuta, suna tsananta wutar al'amarin social media da cewar tsohuwar matar Ubaidu Malik ta yi haɗin gwiwa da jekadunsa gurin kashe yayar matarsa a daren jiya. Ganin yadda abin ke ruruwa kamar wutar daji ya sanya Mr. Umar kiran Mom Sara da gaggawa, ya bata umarnin duk wani abu da ya shafi kallon labarai ko wayoyin Nuru da Afiya duk ta lalata, kada ta bari su samu news ɗin abin da ke faruwa. Ta ɓangaren iyayen su Nuru kuwa abu kamar haɗin baki. Ko da gari ya waye labarin ya baza a duniya, amma babu su, babu wanda ya san ina suka ɓace ɓat a dare ɗaya. Ga 'yan kawo rahoto da 'yan jaridu da ke ta yawon gidansu suna son ganawa da su akan al'amarin, amma babu su. Sai hakan ya ƙara wa tashin hankalin girma, saboda take aka fara ƙoƙarin ɓata sunan Malik da cewar shine ya ɓatar da iyayenta don ɓoye laifin tsohuwar matarsa da jekadunsa. Hedkwatar da suka isa wasu sabbin rubuce-rubuce aka shigar na musamman akan ta yaya 'yan jaridu suka san mace ce aka kashe kuma 'yar uwar matarsa, saboda babu wanda ya san gawar wane ne daga shi sai Mr. Umar, ko jami'an tsaro kai tsaye ya hana su duba gawar. An bar maganar ne akan sai 'yan asibiti sun gama nasu binciken tukunna, kuma 'yan asibitin ma mutum biyu ne, kuma a asibitin babu wanda ya san da ita aka kai su, to ta yaya zancen ya fita zuwa ga 'yan midiya? Suna dawowa gida ya shige ɓangaren sa ya zauna tare da sauke ajiyar zuciya a hankali, tare da rufe idanuwansa ya buɗe ya kalli gefen da Mr. Umar yake tsaye, kai tsaye ya ce, "Ka yi komai, ka je da kanka ka taho da su, kada wannan labarin ya same su har sai sun iso." Dan dagowa Mr. Umar ya kalli Malik ya ce, "Malik, aikin nan ɗin barinsa na da haɗari." Ya ce, "Ka je, komai yana yanda ake son sa." Ya ce, "An gama insha Allahu Malik." Ficewa ya yi, kai tsaye ya kira yana booking ɗin ticket. Allah ya taimake shi washe gari da asuba jirgin zai tafi. Don haka kai tsaye ya wuce ba tare da ɓata lokaci ba. Sai tsakiyar dare sosai ya isa gidan, bai samu shiga ba, ta waya ya sanar da Mom Sara ta sanarwa da Nuru da Afiya su shirya Giza za su tafi. Da mamaki suka kalli juna lokacin da Mom Sara ta faɗa musu saƙon. Nuru ta kalli wayarta da jiya ta wayi gari ta ganta a farfashe. Ta waiwaya ta kalli Afiya da ta tamma ta fita Nurin tashi a aiki. Cikin sanyin murya ta ce, "Kina tunanin lafiya komai yake?" Sauki ajiyar zuciya Afiya ta yi tana ɗan duba agogo ta ce, "Insha Allah lafiya." Ta faɗa hakan don ta bawa kanta ƙwarin gwiwa da bawa Nurin positive answer. Amma tun jiya take jin kanta cikin tsananin damuwa, musamman da ta ga miss calls ɗin mom ɗinta da ta kira ba ta kusa. Wayar kuma na silent ne tunda ta karanta message ɗinta ta ji tana kewar mahaifiyar tata. Sai dai kuma zuciyarta na tunatar da ita amfani mom ɗin nata ke sanyi da ita kawai tunda take neman ta. Babu wani dogon musu Suka hau shirinsu, tsaf suka shirya, hankulansu a tashe, babu mai nutsuwa, daurewa kawai kowannen su ke yi don ƙarfafa wa ɗan uwansa gwiwa. Sai washe gari da asubar fari jirgin su ya ɗaga suka wuce, ba su suka isa ba sai tsakar dare. Har lokacin 'yan jarida na ɓoye a wajen masarautar Giza suna jiran rahoto, da yake Mr. Umar ya sani, sai da suka zo gate ɗin 'yan jarida na tasowa ya ce direba ya yi cikinsu da mota. Duk da hakan sama-sama Afiya ta ji ɗayan na jeho tambayar da ta saka ta kallon wajen da sauri. Inda 'yan jaridar ke ƙoƙarin biyo motar askarawan securities ɗin makeken gate ɗin shiga masarautar. Suka tare su da sauri suka koma maɓoyarsu suna jiran sa'a. Afiya ji ta yi tana cewa da abin da kunnuwanta suka jiye mata, jin cewar tsohuwar matar Malik ta yi kisa, kenan shine dalilin ɗauko su da gaggawa babu shiri. Rawa jikinta ya fara yi, ta ɗago idanuwanta na cikowa da hawayen tashin hankali. Ta buɗe baki za ta yi magana, daidai tsayawar motar bakin sashen su a fusge. Ta samu damar fusgo maganar da ƙyar ta bakinta ta ce, "Mum ta yi kisa." Da sauri Nuru ta waiwayo ta kalle ta, gaban tana mummunan faɗuwa. Sai dai ganin Afiyan na kallon Mr. Umar da idanuwanta da take suka yi jajir ya sa Nurun juyowa tana kallon sa da jiran amsarsa. Don kuwa take jikin Nurin ya sofin na Afiya ɗaukar rawa, don kuwa a yanda ta san Laila, kila Malik ne kawai wanda za ta iya kashewa. Saboda tsabar kishi da bakin cikin abin da ya yi mata. Bata san lokacin da bakinta yana rawa ba ta furta, "To wa aka kashe?" Sauke kai Mr. Umar ya yi cikin tsananin jimami da kasa faɗar komai akan tambayoyinsu, wanda ya saka su tabbatar da maganar kenan haka take, abin da ya faru kenan. Take hawayen Afiya suka balle, duk inda hankalinta yake yana tsananin tashi. Mr. Umar ya yi saurin fitowa ya buɗe wa Afiya ƙofa suka fito har Nurin. Tsabar rudewa ta manta da ɓangaren ta za a wuce da ita. Afiya ta yi ciki da sauri, ko gabanta ba ta gani saboda tashin hankali. Wani take son tambaya ta ji shin da gaske ne ko kuwa gizo maganar ta yi mata. Nuru kuwa sagewa dukkanin kafafuwanta suka yi, ta nufo cikin tana ɗaga kafa da ƙyar. Farhat tuni ta yi bacci, bayan da ke gurin ne suka fara shigar da kayan su Afiyan. Suka shigo da Farhat ɗin ita ma. Tana shigowa falon daidai lokacin da baiwar ta shigo. Afiya ta riƙa mata tsawa tana faɗin, "Ki faɗa min abin da ke faruwa a cikin Dela Giza na ce." Ta ƙarasa faɗa cikin tsananin ƙaraji wanda ya tsorata baiwar a firgice ta ce, "Kisa aka yi a ɓangaren Malik." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Afiya ta fara maimaitawa cikin tsananin fita hayyacinta, tana girgiza kai da sauri-sauri. Nuru kuwa jin sunan Malik a maganar ya sa jiri ɗibarta, sai da mutum biyu suka yi saurin tarota. Dama Mr. Umar ya saka su kiranta don ƙarasawa da ita da bata masaukinta. Suka fita da ita, ko ganin gabanta ba ta yi. Komai da ke aiki jikinta ya tsaya cak, har ta shiga mota aka ja ta bata sani ba. Suna isa bakin masaukin, Mr. Umar ya buɗe mata ƙofar motar gabaki ɗaya. Bata lura da cewa wani ɓangare ne aka kawo ta daban ba asalin nata ba, don tafiyar kawai take yi bata san inda take jefa kafarta ba. Haka Mr. Umar yake buɗe mata ƙofofin ɗakunan da suke wucewa har zuwa na ƙarshe wanda ya buɗe. Ya dakata ta shige ciki, ya janyo ƙofar ya juya ya koma yana ficewa daga ɓangaren gabaki ɗaya. Hankalinta baya jikinta. Sai da takunta ya fara nisa a cikin falon ta ji iskar numfashinta ya sauya da kamshin da yake shiga cikin hancinta. Ta dakata a hankali tare da ɗagowa ta kalli inda take, tana waiwayawa gefen damarta. Numfashinta sai da ya kusa ɗaukewa saboda ba zaton yanayin da ta shiga. Ganinsa zaune a kan kujera sanye da jallabiya brown, fuskarsa na fidda wani irin zatin kwarjini, yana kallonta da fararen idanuwansa da ke zuba tas a kanta. Rufe ido ta yi a hankali ta buɗe ta tabbatar da shi ɗin ne, zuciyarta da gangar jikinta sun kasa haƙura, ta nufe shi da wani irin gudu da ke bayyanar da dukkan sirrin zuciyarta a kansa. Idanuwanta na cikowa da hawaye, yana ganin hakan ya miƙe tsaye a hankali daidai isowarta. Ta faɗa jikinsa, ya yi sama da ita kamar yarinya ƙarama, yana kallon idanuwanta da hawayenta suka tsinke suna zuba a kan fuskarta. Ya sauke ta tare da matse ta a jikinsa a hankali, yana kallon kyakkyawar fuskarta da fararen idanuwanta da ke fidda hawaye sosai. Ya ɗauke fuskarsa yana sakin ɓoyayyen murmushi tare da kamo fuskarta da tafin hannuwansa biyu, yana kallon cikin idanuwanta da ta ɗago a hankali tana kallonsa ita ma. Har lokacin kuma hawayen idanuwanta sun kasa tsayuwa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Duk wuya duk tsanani ina nan tare da ke. Burin raina farin ciki in kasance da ke. Ba ta biyinki a zuciyata ake na riƙe. Ki min iso a zuciyarki na zo